Da yaran nan. Da ba a waye ba, wasu yara ne akwai inda suke taruwa suna saka wani kyalle a wuya ko wani abu a hannu. Idan ta ga mai wannan alama ta san abokin harkar ta ne, sai ta ɗauka su je ta biya shi kuɗi kuma ya yi lalata da ita. Duk an yi wannan. Za ka ji mata suna yawan tambaya, yanzu malam ya za a in tuba daga wannan aikin? Saboda memba ce ƙungiya gare mu malam, haka muke yi, amma yanzu na tuba so nake in bari. Kaga ya alhamdulillah, dan babu wanda baya zamewa. To yanzu an samu waya, sai dai a yi group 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 gare su na mata, mata masu neman yara samari su biya masu buƙata, su biya su kuɗi. To idan aka samu yaron da ya samu tarbiyya, da athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, matar da ga matsayi, wance ce ita a gwamnati ko tana da matsayi iri kaza, sannan ga kyawu, Allah ya bata kyawu, ta kira shi ya zo ga lalata da ita, faƙala ya ce inni akhafullaha, ina jin tsoron Allah, ba zan yi ba. Ka san yanzu idan an tsallake ma kyau, da wuya a tsallake kuɗi, musamman talaucin da ake. Sai imanin gaske, sai an samu mukhalafatul hawa, sai an saba wa son zuciya. Wa rajulun, da wani mutum, tasaddaqa bi sadaqatin, mutumin da ya sadaka, tasaddaqa bi sadaqatin, sadaka yayi da wata sadaka ya ɗauka ya ba da. Allah ka ji kan iyayenmu, suna cewa sadaka maganin mai masifa, kuma wallahi gaskiya ne. Da wani mutumin da ya sadaka da wata sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye, bai yi terere ba, bai nuna ba. Duk da ba laifi ba ne ka tara mutane kana raba musu mudu mudun masara, amma da za ka ɓoye ka riƙa kai musu gida, ai ya fi kamar yadda Allah ya ce. Ko ba haka ba? Ba nan muka karanta da ku ba, ɗaya daga cikin magabata sai da ya koma ga Allah ya rasu, ana masa wanka, aka ga shaida na ɗaukar buhu a bayansa. Nan ne aka gane aikin da yake cikin dare. Yaron sa ya ce duk dare ɗauka abinci yake a gadon baya yana kaiwa gidan matan da mazajen suka rasu da talakawa da mabukata. Shi da kansa, shi da kansa. Mutumin da ya sadaka ya ɓoye sadakan, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har aka kai damansa hagunsa bata san abin da damansa ke bayarwa ba. Ana ganewa? Ya ɗauka ya ba da, ba a yi mai ba, ba a sani ba. Wannan akwai mutane malam, akwai mutane masu taimako cikin sirri. Zan ba mu wani misali ne, don da misali wasu abubuwan ke bayyana. Akwai wani ɗan uwa da ake kiransa Alhaji Yunusa Gusau, ɗan Zamfara ne. Alhaji Yunusa Gusau, ina kyauta zaton da wuya ina taɓa haɗuwa da shi ido da ido, amma muna yin waya da shi ko muna yin hulɗoɗi. Idan al'amura suka ruɗe, aka samu wanda ya shiga wani halin ƙaƙanikayi, idan da zan ɗauki waya in masa text ko in tura masa takaddun wani na asibiti, a wani lokaci zai turo kuɗin gaba ɗaya, gaba ɗaya zai ba da kuɗin. A wani lokaci kuma ya ba da abin da ƙarfinsa ya kai. Ba mai sanin an yi in ba yanzu da nake gaya muku ba. Kuma shi ya nemo ni, ba ni ma na nemo shi ba, kuma ba ni tunanin mun taɓa haɗuwa. Sunansa Alhaji Yunus Gusau, ko a waya ta haka yake. A wannan limamin da ya shiga wani halin kaka na kayi, shi kaɗai 35,000 ya tura, naira 35,000, 35,000. Yana can wata jiha fa, yana wani wuri. Ko muna ganewa? Ba fa zuwa aka yi aka saka transaction receipt a social media ba. In yau na so zan dora shi a social media, sai a dora shi a social media a gan shi. Amma akwai waɗanda suke taimako a cikin sirri. Na ba mu misali ne a wasu shekaru can da kan yi misali da Injiniya Aminu Tijjani, wani bawan Allah ma'aikacin Nitel ne, ina karantar masa da yara. Na taɓa gaya masa masallacin unguwarmu na ƙofar gidanmu za a yi gyara, sama da shekara 20 nake muku magana.
Abinda masallaci ke buƙata 200,000, kila kamar yanzu ka ce miliyan 2, ka sai dai kila 20. Yawwa, kuɗin da yawa. Bawan Allah na ina jin 300,000 da wani abu ya ɗauko ya bani a leda. A leda, irin ledan nan bako lokacin ga naira 20 ce babba ko naira yawwa 50 ce ko? To haka ya bani su a bako, kuɗin gaba ɗaya, hada ƙari da ɗori. Haka na kawo su masallaci da asuba, kowa ya ga kuɗin, aka aje su gaban liman. Aka zo aka ɗauki mota, aikin da aka yi niyya za a yi wa masallacin na renovation, wannan kuɗin da Injiniya Aminu Tijjani ya bayar, sai da aka ninka aikin ninkin ba ninki, har wanda bai ciki ma an canja spiku, an canja amplifier, an canja masallaci, an sa tayal ko ina, an yi gyaran wurin famfo, an yi abubuwa da yawa. Akwai masu taimako cikin sirri, su taimaki addini ko su taimaki mutane. Muna da wata ɗaliba da ake ce mata Khadija, Khadija Junaidu. Wannan baiwa Allah, yanzu haka in ka zo ƙofar gidanmu za ka ga bohol, ita ta yi bohol ɗin. Da safe in dai akwai wuta za ga an taru mutane. Wato wani lokaci da na zo na ga ana ɗiban ruwa, na ce kai jama'a, yanzu al'umma ta kai irin wannan tsananin buƙata. Wannan bohol guda ɗaya da ta yi ya zama shine malja na mutane wajen ɗiban ruwa. In dai kaga ba mutum ba wuta, in ko akwai wuta za ka ga mutane nan a ɗiba, masallaci a ɗiba. Kai idan na ce zan baka mutane masu taimako ba su so a san suna yi, don Allah suke yi. Inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Suna nan da yawa. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa akwai masu yi. To irin wannan abin idan Allah ya ma gamdakatar, irin wannan sadakar taka Allah ya karɓi guda, ka yi ta ne ba don terere ba, ba don nuna wa duniya ba, ka yi ne don Allah. Sai Allah ya karɓi guda, ranar lahira sai ka ganka cikin inuwa, mutane na cikin rana. Jama'a muna gane ba? Irin haka yana da yawa daga cikin ku nan. Ba sai na ce na tashi wannan na tashi ba, na san akwai masu irin wannan ɗabi'un. Me nake so in kawo mana? Saboda mu samu ƙarin samun wato sanya rai ko buri. Da yawa cikin kuna akwai masu yin ayyukan musulunci, wani bai sani ba. Cikin ku akwai masu yi. To wanda ya san baya yi, shi ma ya ci gaba mai da yi. Kaga wannan magana, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, mutumin da ya ɗau sadaka ya bayar, fa akfaha, ya ɓoye sadakar. Kaga wannan gaba ce muhimmiya. Hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har sai da ya kai hagunsa bata san abin da damansa ke bayarwa ba. Muna da mutane irin waɗannan da yawa. To kaji gwamnan jihar Nasarawa shekarar da ta wuce ya yi wani infaki, ya ce a samo abinci mai kyau na gaske na mutum 100 duk ranar da aka kai azumin Ramadan, mutum 100, abinci mai kyau ba garau-garau ba. Wannan ba aikin siyasa ba ne, kada a faɗa. Ko yanzu ma karatu ya sa a yi haƙuri, lalurar karatu ce. Ya ce kada a faɗi, kuma kada a san an yi, kuma abincin a nemi mai kyau. In aka ce abinci mai kyau wanda za ka yi buɗe baki ka ji daɗi, a nemo na mutum 100, kullum mutum 100, kullum mutum 100. Jama'a muna ganewa? Akwai bayan Allah. Wannan ba a so a yi siyasa, ba siyasa za a yi nan, nan aikin Allah za a yi. Abinci wanda za a samu daga shagon abinci mai kyau na gaske, kun bayanci magana, na mutum 100, wannan duk sanda aka yi azumi a ba mutum 100. Akwai wanda na sani yana siyan buhunan gero, buhunan gero, a riƙa ba mutane mudu goma goma. In ya ƙare kuma sai a sake mai magana, sai a sake kawowa. Akwai wanda ba sadaka ba ce? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sadaqatu taqi Masari as-su'i. Sadaka tana kare bawa daga fadawa bala'i. Sadaka tana kare bawa daga me? Daga fadawa bala'i. Don haka daga cikin talakawa mu kenan mutanen gari mabiya ana samun masu wannan. Daga cikin masu mulki akwai irin wanda na misali da shi, gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wanda ake ce ma AA Sule. Akwai abubuwa da na san yana yi da yawa tun bai zama gwamna ba. Zai zo ya zauna haka ana fira da shi tare da al'umma. Dan gobe baka san abin da Allah zai mai da kai ba. Zan iya tuna wani lokaci ya zama gwamna, kila shi ya manta ya zama gwamnan ma, Ga malam ya shigo. Wani lokaci ya zama gwamna amma ba a rantsar da shi ba. Yana zaune haka ya ce mu wani bawan Allah, ƙila shi ya manta, ya ce mu bawan Allah ya zo, ya Allah ya san shagon da ake aski. Ya ce mishi eh, ya ce a zo a raka shi shagon da ake aski. Lokacin ba a rantsar da shi ba, amma dai shi ne zama gwamna. Ana samun bayan Allah. Kan kala bismillah, la la la, afwan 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 billah. To bari ya sallah, bari ya sallah. So da haka yan uwa, akwai bayan Allah na ƙwarai, mutanen kirki. Ana gane wannan ko? Suna nan da yawa masu ƙoƙarin taimakon jama'a. Nakan yi murna da ɗaya daga cikin sanatocin jihar Kano, Sanata Barau Maliya. Shi yake aikin, amma ni nake tashi murna yadda yake taimakon jama'a da abinci da ayyukan yi, abubuwa da yawa, al'ummarsa suna yaba masa. Sanata ne daga cikin sanatocin Kano. Ban san gefen da yake abin nan ba a Kano, amma sanata ne daga cikin sanatocin Kano, Sanata Barau Maliya, Barau Jibrin. Shine ma yanzu mataimakin shugaban abin nan ko? Wato akwai masu taimako. In kai taimako, wallahi mutane za su yaba maka a duniya, kuma Allah ya karɓi aikinka, ya ainihin yaba maka, ya sa maka a mizani. Shi yasa ake so ka taimaki jama'a. In kana da halin da za ka taimaki jama'a, ka taimaki jama'a, su yi maka addu'a, su yi maka fatan alkhairi. Yadda na ji al'umma shi na mashi godiya, suna masa fatan alkhairi, wallahi na ji daɗi matukan gaske.
Malam, har 'yan adawa ma suna san shi akan wannan aiki.
Shi wannan Sanata Barau Maliya a wane gefe yake a Kano?
Ba san gefen da yake ba, muna tare.
Eh? Kano ta Arewa. Yauke shine sanatan Kano ta Arewa. To wannan Sanata Barau Maliya, Allah kai masa albarka, Allah kai ka ƙara masa albarka. Duk wanda muka ji yayi alheri, za mu mashi addu'a, saboda alheri yayi. Mun ma fi so a kawo alherin mutum mu faɗa, sharrinsa a shiru, in ba mu sani ba a mu da Allah, ba ma mun ji ba. Alherin muka sani kuma shi za mu faɗa. Allah ya masa albarka. Yawwa, ba ruwanmu da jam'iyyar ka, ko mai alade kake, ko mai kayan marmari, ko mai tsintsiya, ko mai lem, duk jam'iyyar da kake, ka taimaki jama'a, eh, Allah ya maka albarka. To da haka wannan Sanata Barau Maliya muna mashi addu'a, Allah mashi albarka. Na yi misali da shi ne kamar da na yi misali da wasu mutane masu ainihin taimakawa al'umma. So daga ƙarshe, wa rajulun zakara Allah khaliyan, mutumin da ya ambaci Allah shi kadai, fa fadat ainahu, aka wayi gari idanu suka yi ta zubar da hawaye. Yan uwa, kun san Bahaushe ce mai na gaba baya gabata. Mun yi bakon babban malaminmu a Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki daga jihar Kano. Malam yanzu ya sauka daga jihar Kano, amma duk da haka nace ba zan kyala malam ba. Daga filin jirgi malam ya iso masallacin nan na Masjidu Nurul Islam. Ko da kalmomi biyu muka samu daga wurin malam, kafin gobe kuma insha Allah mu sake haɗuwa masallacin Garki, malam ya sake ba mu ainihin babbar gudunmuwa. Muna wa malam barka da zuwa, muna wa malam ainihin fatan alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwar malam albarka.
Karatu.